Hadisi daban, annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam, ya ce ajaban li amril mu'mini, abun mamaki ya ƙare ga al'amarin mumini, inna amrahu kullahu lahu khair, al'amarin mumini gaba ɗaya alkhairi ne. In asabahu khairun shakara fakana khairun lahu, idan wani alkhairi ya same shi sai ya gode wa Allah, ya yi amfani da wannan kuma yi wa Allah da'a, kuma sai wannan abin ya zama mishi alkhairi. Sai ce wa in asabarhu sarra wa in asabarhu darra'a sabara fakana khairan lahu, idan kuma wani abu ya same shi na cuta ko na rashin lafiya ko na wani hasara ko wani jarrabawa, sai ya haƙuri, kuma Allah sai ba shi ladan haƙuri. Da akwai ababe guda shida da ake samu idan aka yi haƙuri, kamar da malamai suka tattara su. Abu na farko suka ci alhusul ala darajatil imamati, idan mutum ya haƙuri Allah zai ba shi lada da wata daraja irin wanda yake ba wa waɗanda suka yi shugabanci, suka yi jagoranci na gari. Allah ya ce wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Akwai ma'iyyatullahi lisabirin, akwai kariya da Allah ke ba masu haƙuri, yana tare da su tarayya ta ma'anawi ba hissi ba, ya taimake su, ya ba su kariya, ya ba su taimako. Sai ce allazina amanu sta'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirina. Allah yana tare da masu haƙuri. To idan kana so Allah ya zama yana tare da kai, ka zanto mai haƙuri wurin bin Allah, mai haƙuri wurin barin saba wa Allah, mai haƙuri wurin jarrabawar rayuwa kowace iri. Sannan na daga cikin falalan da ake samu idan aka yi haƙuri, yana haɗa kan al'ummar musulmai. Duk rashin haƙuri ke rarraba mu. Allah ce wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Wala tanaza'u, kar ku dinga jayayya, ai ta musu kan abu mara amfani. Ga matsaloli sun kewaye mu, ana ta musu kan wani abu daban. Wannan malamin yayi raddi, wannan malamin yayi raddi, wannan yayi nashi, da cin mutunci da kage da ƙarya ma duka. Allah ce to kar ku yi wannan abu. Fatafshalu, in kuka yi wannan shikenan za ku yi rauni, a samu fashal, ya zama maƙiyanku ba sa tsoron ku. Fasto fa ya tashi yana magana, wai dan Allah malamai ku daina cin mutuncin junanku. Wallahi fasto, wai malamai ku daina cin mutuncin, kuna ba mu kunya, kuna ta zage-zage tsakaninku da juna. Malaman musulmai ku haɗa kanku. Fasto ne yake wannan magana, to ƙarya yake? Fasto ya koma mana wazi kenan. Allah sauwaƙe. Sannan na daga cikin, to Allah sai ya ce wasbiru, ku yi haƙuri. Idan kuka dinga jayayya da cin mutuncin juna, ce wa tadhhabari hukum, ƙarfin ku sai ya tafi, ya zamo ba a tsoron ku, ba ku da wani kima, ba mai shakkan ku. Halin da muke ciki a ƙasar nan kenan. To Allah sai ya ce wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, ku yi haƙuri, Allah yana tare da masu haƙuri. Sai Allah ya ce kuma yana son masu haƙuri, mahabbatullahi lahum. Idan kuka yi haƙuri Allah kuma sai ya so ku. Sannan daga cikin amfanin haƙuri, Allah zai ba ku kariya daga sharrin abokan adawa. Ya ce in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Idan kuka yi haƙuri to ba wanda zai iya cutar da ku. Sannan abu na ƙarshe da masu haƙuri suke samu shine sallama da gaisuwa daga wurin mala'iku. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. To yan uwa, mu zanto masu haƙuri. Shi yasa Allah ya ce wastabir li ibadatihi, ku yi haƙuri wurin bauta wa Allah. Sai ce hal ta'lamu lahu samiyya, shin ka taɓa jin mai suna irin na Allah? Ka taɓa ji? Ya ce hal ta'lamu lahu samiyan, ka taɓa jin mai suna irin na Allah? Ko kuma ka taɓa jin mai iko irin na Allah? Babu. Ba wanda ya taɓa sa wa kansa suna Allahu, hatta Fir'auna.